Ƙarfi bisa kalamansa kan inda Najeriya ta koma ƙasa mai jam'iyya guda. Bukola Saraki zai jagoranci kwamitin sulhu na jam'iyyar PDP kafin gudanar da taron kwamitin koli. Ɗaliban da suka zana jarabawar UTME sun yi martani kan faɗuwa jarabawar barkatai tare da shirin hukumar JAMB a gaban kotu. A ƙetare kuma, Hamas za ta saki ɗan ƙasar Amurka da Isra'ila nan da ke hannunta a wani yunƙuri na ƙarfafa ta buɗe wuta a zirin Gaza. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkan da kasancewa da kai ta cikin labaran barka da asuba ne don 14 ga watan Zulkida shekara ta 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 12 ga watan Mayu na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyatta zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje na fuskantar suka kan wani furuci da ya yi da yake nuna cewa jam'iyyar su ba ta da matsala idan Najeriya ta koma ƙasa mai jam'iyya guda. A jihar Kano, inda Ganduje ya yi gwamna na tsawon shekaru 8, shugaban NNPP na jihar Hashim Suleiman Dungurawa ya bayyana cewa wannan faracin na nuna rashin girmama ka'idojin demokuraɗiyya. Shi ma wani masanin siyasa kuma malami a Jami'ar Bayero ta Kano, Farfesa Kamil Sani Fagge, ya ja kunnen cewa ko dai tsarin jam'iyya guda ta hanyar doka ko kuma rinjayar jam'iyya ɗaya lalle na iya haifar da barazana ga demokuraɗiyyar Najeriya. Haka zalika, shugaban cibiyar kare haƙƙin ɗan adam da wayar da kan jama'a Christ, Dr. Ibrahim Zikirullah, ya ce wannan furuci da ka shugaban APC na ɗauke da barazana ga demokuraɗiyyar ƙasar nan, tare da yiwuwar nuna wata ɓoyayyar manufa da ta shafi zaɓen shekara ta 2027.
Ita kuwa jam'iyyar PDP ta kafa wani kwamiti ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki domin sasanta mambobinta da ke cikin rashin jituwa kafin taron kwamitin zattaswa na ƙasa NEC na jam'iyyar. An bayyana hakan ne a daren jiya Lahadi a birnin tarayya Abuja, jim kaɗan bayan wani taro da aka gudanar a matsugunin shugaban gwamnonin PDP kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad. Taron ya samu halartar ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, duk da cewa bai yi jawabi ga manema labarai ba bayan kammala zaman. Wasu daga cikin gwamnonin da suka halarci taron sun hada da Ademola Adeleke na jihar Osun da Caleb Mutfwang da jihar Plateau da Ahmadu Fintiri na jihar Adamawa, sai Seyi Makinde na jihar Oyo da kuma Peter Mbah na can jihar Enugu. Sauran tsaffin gwamnonin da suka halarta su ne Nyesom Wike na jihar Cross River da Chike Odenwa na jihar Imo da Olagunsoye Oyinlola da can jihar Osun, sai Okezie Ikpeazu na jihar Abia da kuma Seriake Dickson na can jihar Bayelsa.
Gwamnan jihar Rivers da aka dakatar, Siminalayi Fubara, ya ce baya cikin matsanancin buƙatar komawa mukaminsa. A lokacin da aka gudanar da bikin wa'azi na waƙoƙi domin girmama marigayi babban ɗan siyasa Edwin Clark a birnin Fatakwal a jiya Lahadi. Ma wasu daga cikin masu jawabi sun ce Fubara gwamna ne, tare da yin zargi mai ƙarfi kan dakatar da shi. To sai dai yayin da yake mai da martani, Fubara ya ce irin waɗannan maganganu ba za su taimaka wajen samar da zaman lafiya ba, yana mai cewa ra'ayoyi ne na masu jawabi. Fubara ya ƙara da cewa wasu daga cikin matakan da wasu daga cikin magoya bayan suka ɗauka da niyyar kyautata masa, sun sani cewa suna ƙara taɓarɓarewar halin da yake ciki.
A gefe guda kuma, kwashe tsawon lokaci da aka yi ana ci gaba da wato na ci gaba da haifar da damuwa kenan akan boyayyar dawowar da mataimakin gwamnan jihar Taraba Aminu Wakili ya yi, sakamakon har yanzu ba a gan shi a bainar jama'a ba, duk da cewa rahotanni sun ce ya dawo daga wata tafiyar jinya da ta ɗauki tsawon watanni 4. Rahotanni na nunar da cewa jami'an gwamnati na ci gaba da yin gunda bakin su akan al'amarin, amma abin da ke haifar da ƙarin hasashe na rashin tabbas a tsakanin jama'a. Sai dai a wata hira da ya yi da manema labarai ta wayar tarho a ranar Lahadi, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Emmanuel Bello ya ce mataimakin gwamnan zai fara aiwatar da ayyukansa ne muddin lokaci ya yi. Aminu Wakili, wanda ya dawo jihar a makon jiya daga tafiyar jinya a ƙasashen waje, na ci gaba da zama a cikin ɓuya tare da tsatsauran matakan tsaro a kusa da gidansa.
A wani labarin kuwa, jami'an gwamnatin tarayya sun haifar da rudani ba da gangan ba game da ko gwamnatin Bola Tinubu tana shirin sanya haramcin shigo da panel ɗin samar da lantarki masu amfani da hasken rana a nan gaba.
Ministan harkokin ƙirƙira, kimiyya da fasaha Uche Nnaji a baya-bayan nan ya tabbatar da cewa gwamnati tana shirin tallafa masana'antun samar da fanel ɗin hasken rana na cikin gida, ciki har da batun takaita shigowar su. Ya ce hukumar bunƙasa ƙere-ƙere ta Najeriya na Sani da wasu kamfanoni masu zaman kansu suna samar da fanel ɗin hasken rana, kuma gwamnatin tarayya ta shirye take ta kare su ta hanyar sanya takunkumi kan ya shigo da su. Bayan samun martani daga jama'a kan wannan furuci, daraktan gudanarwa kuma shugaban kamfanin hukumar wutar lantarki ta ƙasa Yan Abba Aliyu ya bayyana cewa ƙarfin Najeriya wajen samar da kayan sabunta wutar lantarki kamar panel da hasken rana har yanzu yana ƙasa sosai, a da haka bai kamata a yi la'akari da sanya haramcin shigo da panel ɗin hasken rana ba daga ƙasashen ƙetare.
A fannin tsaro kuwa, ɗan majalisar wakilai Yusuf Gaddi ya yi kirarin cewa 'yan ta'addan Boko Haram sun ƙwace makamai da darajar su ta kai tiriliyan hare-haren su na shekaru da suka shuɗe kenan akan sansanin soji a arewa maso gabas. Ya bayyana hakan ne a cikin gudunmawar da ya bayar kan kudurin da takwaransa kenan mai wakiltar Borno Satomi ya gabatar game da gobarar da ta tashi a sansanin soji na runduna ta 127 kenan da ke Giwa, da kuma yawaitar hare-haren 'yan ta'adda a sansanonin soji na jihohin Borno da Yobe. Gaddi ya ce yadda sojoji ke fuskantar lalacewar kayan aiki da ƙwace makamai daga hannun 'yan ta'adda ba taɓa ganin irinsa ba, yana mai gargaɗin cewa ci gaba da gazawar gwamnati wajen ɗaukar mataki na iya janyo fushin jama'a ga jami'an gwamnati da aka zaɓa. Ya kuma yi gargaɗin cewa yawaitar rashin tsaro da kuma nuna rashin damuwa daga gwamnati na iya rage amana ga cibiyoyin demokuraɗiyya, lamarin da ke haifar da barazana kai tsaye musamman ga 'yan majalisar dokoki da shugabannin siyasa a dukkanin faɗin ƙasar nan.
Wata ƙungiyar tsaro mai suna Onelga Security Peace Advisory Committee, OSPAC, ta ba da wa'adin kwanaki 7 ga malaman asiri marasa yankin Oba, Igbemi da kuma Ndoni na jihar Rivers domin su sauya wuri. Onelga, kamar yadda ake kiranta, na ɗaya daga cikin manyan ƙananan hukumomi da ke samar da man fetur da gas a jihar Rivers, yana kuma da iyaka da jihohin Imo da Delta da kuma Anambra. An samu labarin cewa ana samun yawaitar shigowar mutane, musamman ma malaman asiri daga yankin kudu maso gabashin Najeriya, musamman jihar Anambra, zuwa wannan ƙananan hukumomin bayan gwamnati kuma Soludo ya fara kamfe kan malaman asiri na bogi. A cikin wata tattaunawa a Omoku a ƙarshen mako, sakataren ƙungiyar tsaron Eze Ohia ya bayyana cewa rahotanni da suka iso ƙungiyar tsaron sun nuna cewa wasu malaman asiri na adana kayan aiki a gidajensu.
A nan kuma, mai martaba Sarkin Daura Alhaji Dr. Umar Faruk Umar ya kare yawan ba da sarautun gargajiya da yake baiwa ɗimbin 'yan siyasa da 'yan kasuwa, yana mai cewa dukkaninsu sun kasance bisa cancanta. Ya bayyana hakan ne a lokacin wani muhimmin bikin naɗin sarauta da aka gudanar a ranar Lahadin da ta gabata a Daura da ke can jihar Katsina, inda aka naɗa wasu manyan mutane. Mai martaba sarkin ya jaddada cewa masarautar Daura ce kawai ke da ikon naɗa mutanen, kuma bata baiwa kowane mutum da ake da shakku a halayensa sarauta ba. Ya ƙara da cewa sabbin naɗin sun biyo bayan cikakken bincike, yana mai jaddada cewa an zaɓi waɗanda suka nuna gaskiya da hidimtawa al'umma da kuma gudunmawar da suke bayarwa.
A dai cikin labarin na barka da asuba, dabban ɗalibai ne suka zana jarabawar share fagen shiga jami'a ta UTME ta shekarar 2025 suna shirin kai ƙarar hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB. Wannan ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da yawa game da matsalolin fasaha da kuma tambayoyi da ba su kammala ba, wanda ake zargin sun kawo cikas tare da haifar da faɗuwar jarabawar. A makon da gabata ne hukumar JAMB ta bayyana cewa fiye da ɗalibai miliyan 1.500 daga cikin miliyan 1.900 da suka zauna jarabawar UTME ta bana sun sami maki ƙasa da 200 daga cikin jimillar maki 400. To sai dai lamarin ya janyo damuwa a cikin ƙasar nan, inda ministan ilimi Dr. Tunji Alausa ya bayyana cewa sakamakon jarabawar ya nuna kyakkyawan yunkuri na hukumar JAMB wajen daƙile ayyukan makwaɗin jarabawa. Sai dai kuma masana kuma mai fafutukar ilimi kana shugaban kamfanin Eduke Alex Omiya ya sanar da ranar Lahadin da ta gabata cewa za a fara shari'a a kotun tarayya a ranar Litinin da hukumar JAMB.
Ƙarfe 6 har da mintuna 11 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 5 kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran barka da asuba ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM.
To madalla, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda Hamas ta ce za ta saki ɗan ƙasar Isra'ila da Amurka Edan Alexander, wanda ake ganin shi ɗan ƙasar Amurka ne na ƙarshe da ke hannun ƙungiyar a Gaza. Shawarar dai ta zo ne kafin ziyarar da shugaba Donald Trump zuwa Gabas ta Tsakiya a ranar Talata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ministan kuɗi Wale Edun ya ce akwai buƙatar a yi amfani da kadarorin fansho na ƙasar nan cikin hikima da basira domin bunƙasa tattalin arziki da kuma rage talauci. Da yake jawabi a taron 'yan fansho na shekara ta 2025 da aka gudanar a birnin Lagos, Wale Edun ya bayyana cewa kuɗaɗen fansho da a halin yanzu suka kai fiye da naira tiriliyan 23 na da rawar takawa wajen haɓaka muhimman sassa na tattalin arziki irin su ababen more rayuwa da gidaje da kuma makamashi, inda ministan ya ba hukumar fansho ta ƙasa PenCom bisa jajircewa ta wajen jagorantar tattaunawa akan wannan batu, yana mai cewa idan aka zuba jarin fansho cikin tsari da kiyaye aminci, to zai iya zama wata hanya ta haɓaka ci gaban ƙasa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars ta lashe lig ɗin ajin ƙwararru na ƙasa NPFL a jiya Lahadi bayan da ta doke Ikorodu United da ci 4-1 a can jihar Lagos. Ita kuwa Nasarawa United ta ci gaba da gujewa sallama daga gasar bayan da ta doke Enyimba da ci 3-2 a gida. A sauran sakamakon wasannin da aka fafata kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta lallasa Shooting Stars da ci 3-1 a gida, inda tauraron ɗan wasa Ahmad Musa ya jefa ƙwallaye biyu.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta yau, 12 ga watan Mayun shekarar 2013 ne hankulan jama'a suka tashi a birnin Orore bayan yaɗuwar labarin cewa wani zaki da yunwa ke damunsa ya tsere daga gidan adana dabbobi da ke Nekede.
To baki ɗaya abin da ya samu kenan a cikin labaran Barka da Asuban, sai dai kafin mu sallama ga Binta da bitar kanun su.
Tun da farko an ji cewar Ganduje ya fuskanci suka mai ƙarfi bisa kalamansa akan idan Najeriya ta koma ƙasa mai jam'iyya guda. Bukola Saraki zai jagoranci kwamitin sulhu na jam'iyyar PDP kafin gudanar da taron kwamitin koli. Ɗaliban da suka zana jarabawar UTME sun yi martani kan faɗuwar jarabawa barkatai tare da shirya maka hukumar JAMB a gaban kotu. Daga ƙetare kuwa, Hamas za ta saki ɗan ƙasar Amurka da Isra'ila nan da ke hannunta a wani yunƙuri na ƙarfafa tsagaita buɗe wuta a Gaza.
To tsamiyar kan kabari bakin cikin masu kunu. Tsamiyar kan kabari bakin cikin masu kunu, karin maganar kenan wannan rana ta Litinin a madadin Abdulrahman Bala.